Na farko dai sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Jama'a, yau lokaci yayi da za mu nuna muku cewa maganganun da muke yi kuma da nuna muku da cewa muke daga cikin 'yan Nijar akwai waɗanda akan su, akan biyan buƙatarsu, suna prêt da Nijar ta tarwatse. Ku duba ku gani yau makamman da aka kama cikin garin Yamai. Kun san dai waɗannan makamman ba kamun bareyi ne za a tafiya da su ba. Kun san da waɗannan makamman ba namun kamu ba neman namun daji ne za a tafiya da su ba. Ku dibi plan plan da ake nan da yi na ganin an tarwatsa garin Yamai. Dan Allah, mene ne kuke so? Mi kuke so, jama'anka? Dan saboda intérêt mutum guda ƙwallin ƙwal da ƴan uwan shi na Faransa da buƙatar ku. Dan Allah, waɗanga makamai ina mun ka gane su a Yamai? Sojawan mu ma ba su da su. Ni wallahi da na ga waɗannan makaman na yi kuka na hawaye kuma na yi kukan ciki. Yanzu waɗanga makamai, mu mun zamna Libya. Duk wanda ya zamna Libya shekara 5, 8 goma da suka wuce baya, kun ga aikin da ya faru a Libya. Wallahi waɗannan makaman ni a Libya na fara ganin su. Lance-roquette, lance-roquette. Waɗanga makaman, Allah tsare Allah kare, in aka yi faɗan minti 1 ko minti 10 da su a cikin garin Yamai, wallahi sai an yi shekara 10 waɗansu abubuwa ba su dawo daidai ba. Dan Allah ku duba ku gani jama'a, yau wannan duka taswiran Yamai ce da na Afirka ta Kudu ta Yamma. Diba Tesker, duk cikin makamman sun yi planning planning already. Waɗanga garin su Bazoum aka kama su kwanaki Tesker. Sun yi planning planning waɗanda za su inda za a tattar da abun a cikin garin Yamai. Kamar a filmin India, ku duba ku ga wanga taswirar garin Yamai ce. Mu saurara tare da ku.
Est marqué. À quelle fin? S'agit-il des cibles de probables attaques? Quand on ajoute à cette planification minutieuse des lance-roquettes anti-chars, des fusils d'assaut, des drones, des grenades, d'énormes quantités de munitions, des véhicules 4x4 dont certains sont sans plaque d'immatriculation mais sur lesquels ils ont prévu des fausses plaques et bien d'autres matériels, il s'avère clair que nous sommes en présence d'une vraie stratégie militaire qui ne fait point de mystère sur son objectif. Cette stratégie de déstabilisation de notre pays repose sur une idéologie bizarre écrite en rouge sur ce tableau d'affichage dans leur salle d'opération.
Ku duba ku gani. Ku duba ku ga abin da suka rubuta. Wannan fa gidan talabijin ɗin ƙasa ne na Nijar aka gwada waɗannan abubuwan yau. Waɗannan makaman mi za a yi da su? Kuma a ce mana wai Faransa tana nan ne don yaƙi da ƴan ta'adda, jama'a. Dan Allah, dan Allah jama'a, wai mu har yanzu hankalinmu ya ƙi dawowa gare mu. Makamai ne waɗannan. Mi za a yi da su? Ba na gwamnati ba. Waɗannan makaman ko gwamnati take da su, dole ta samu wuri lahiyayyen wuri mai tsaro da za ta aje su. Dan Allah mu ba da haɗin kai duk lokacin da mun ga wani abun da ba mu yarda da shi ba, mu yi signaler. Wallahi duk abun da za mu yi sai in Nijar ɗin nan na nan. Billahi lazi la ilaha illa huwa, sannan ne za mu duk abun da za mu yi. Allahumma alaika baladina. Allahumma alaika umur baladina. Ya Allah. Allah ya sa mu dace.